Barkanku da shigowa. Idan yau ne farkon shigowar ka wannan tasha tamu mai suna Daka Tsalle Top TV, muna buƙatar kai mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda za mu dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirye-shiryen.
Bidiyon da ya wuce mun gaya muku cewa Nasir da Azima suna kan gado, ba abin da yake yi face sumbatar ta. Tun kafin ta fara mai da martani, ita ma ta fara mai da martani. Yana sumbatar tana sumbata shi. A daidai lokacin da ya tabbatar cewa ta yi la'asar, jikinta ya yi sanyi, sai ya fara ƙoƙarin shashafa hannayenta ya zuwa yatsunta. Ya fara shashafa jikinta tun daga wuyanta, kafaɗanta, ya sauko zuwa kan ƙirjinta. Rigar da take mara nauyi dama mai ce ta baya, sai ya zuƙe ta salin alin babu riziya, sai ga cikakkiyar halittar Azima ta bayyana. Nonuwa ne ga su mulmulallu, su ba ƙanana ba, su kuma ba zindima zindima ba, irin mangwaron nan da ba a taɓa taɓa shi da hannu ba, ga su a haɗe, ga 'yan kan nonuwan nan sun cika sun batse. Ya kalla, ya kalla, ya kalla, sai ji ba abin da yake mai daɗi a wani lokacin, ba abin da ya fi mai daɗi irin kallon nonuwan nan, sun ma fi mai taɓa su. Ya kalle su, ya ƙara kallon su, kawai bai rasa mai zai, kawai sai ya rungume Azima. Ya rungume ta, ita sai nishi take tana fat fat a ƙirjinta. Kawai ya sa hannun shi, hannun shi na karkarwa, ya fara shashafa kan nonuwan nan. Yana shafawa yana jin daɗi saboda ya ji wani taushi akan nonuwan nan da laushi, ga su ba su yi ruwa ba ko ba su yi tauri ba. Yana mulmula nonuwan nan, ya ci gaba da sumbatar bakinta. Daga ƙarshe sai ya sauka. Yana mulmula nonuwan nan nata, tana ƙara tuntsuro mai su saboda ta fara shiga yanayi. Yana mulmula nonuwan nan, ya sauko da bakin shi zuwa kan nono ɗaya, ya sa harshen shi yana wasa da shi, yana mulmula shi, yana dumbulan nonuwan nan, yana mulmula su. Kafin ka ce me, ta dinga nishi tana wani zullo, saboda an zo gabar da ba abin da take so face irin Nasir ya ci gindinta. Da yake Nasir gogagge ne, bai yadda ya yi wannan lamarin ba, haka ya ci gaba da romancing ɗinta, yana kashe mata jiki, yana taɓo mata duk wani gurare da ya san cewa zai ji yadda ita daɗi. Yana shafa ƙasan hammatarta, yana sumbatar ta, yana mulmula mata nonuwa, sannan kuma yana shafa ƙasa ƙasan cibiyarta. Bai yadda ya kai hannun shi wajen ba, ya ci gaba da wannan abubuwa a haka a haka har sai da ya ga yarinyar nan ta ɗauke wuta, ta ƙanƙame shi can, kawai sai ta ajiye zuciya, sai ta saki jikinta sharaf kan gado. Alamar ta kawo kenan, saboda ya mata hot romancing. Can bai ƙara mata komai bai batta, sai da ta yi gama hutawa ta yi bacci, sai ta farka, ta kalle shi, ya kalle ta, sai ya ce, "Ƙanwata, lafiya?" Sai ta harare shi. Za mu dakata nan gurin, za mu kawo muku yadda ta kaya tsakanin Nasir da Azima a cikin wannan littafin namu mai farin jini. Da fatan zan na bar ku lafiya.